Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko inda kika fara sauraron mu, a danna alamar subscribing, a danna alamar kararrawa, yana yana maka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. A barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu ci gaba da karatu na abin da ya shafi ɓangaren falakiya, abin da ya shafi a ɓangaren burji, wato turarika. Ma'ana turare yana ɗaya daga cikin abin da yake na asali a cikin wato a cikin wato burjai kenan. A cikin addini turarika suna da mahimmanci sosai ku haka yake, ko dai na shafawa ko kuma na hayaƙi kenan. Kowanne akwai na magani, akwai kuma na akwai wanda yake kawai na ado ne, akwai kuma na magani. Misali kamar mata suna amfani da turaruka na ƙanshi, turaren ƙanshi kenan. Akwai tsintsiyar ƙanshi, akwai menene, duk dai turare ne wanda ake hayaƙawa ibada ƙanshi. Sannan akwai kuma na ruwa wanda ake sawa shi ma don ya ba da ƙanshi. Yawwa, to a cikin na ruwan nan akwai wanda yake na magani ne, shi ba wai dan ado ake yin sa ba, za ka ji warinsa ma wani wari ne da shi. Akwai kuma wanda ake yi dan ado, haka na ruwa, haka na hayaki shi ma. To haka wayannan burjai, maluma sun yi bakin ƙoƙari sosai ko wajen fitar da burjai, wato fitarwa da wayannan burjai, domin burjan ba wai a haka suke ba, kowanne yana da turaren da ya dace da shi. Kuma idan turaren nan shine yake ƙara kamar an giza aiki, saboda turarukan nan kowanne a cikin turarukan nan suna da nau'i na abin da ya shafi a hadimi, suna da hadimansu. Yawa, kamar kana so ka kira mutum ne, sunan mutum Ibrahim, sai ka ce mai Bello, to ko ka kwana kana kira ba zai ansa ba. To haka burjai yake. Idan burji kaza kai mai kai hayaki, kana hayaki a jikinka ko kuma lokacin da kake addu'o'inka kana hayaki da turaren da ba na wannan burjin ba, to a gaskiya ba za ka ga abin da kake a buƙata ba da izinin Allah. Amma insha Allah in dai ka bibi abubuwan da yake na burje ne, na turaruka na kowane burji, don Allah da ka bibiye su za ka ga an sami abin da ake buƙata da izinin Allah. Da haka wayannan burjai akwai turare na ranaku, kawai rana kaza kaza za a ringa yi, rana kaza za a ringa hayaƙi da kaza, duk ranar da za ka yi aiki ga irin turaren da za ka aiki yi. Akwai kuma na burjai wanda kai za ka mallaka a karan kanka. Idan ka mallake su, wato za ka ringa amfani da su duk lokacin da za ka yi addu'o'inka, ba wata rana, kowace rana ma za ka iya aiki da su idan na burjinka ne. In kuma na ranaku ne, to gaskiya sai dai ranakun in suka zo sannan sai a aiki da wannan kenan kenan. Tabbata haka yake. To na farko, idan akwai na ranaku akwai na burjai, mun fitar da wato turaruka na ranaku, mun fitar da na burjai. Turarukan ranaku wannan idan yau muna Asabar, akwai turarukan da ake so idan za ka yi wani aiki naka a kanka ko a kan wani ranar Asabar, to ga irin turaren da za ka yi hayaƙi da shi a wani ranar. Kowane irin aiki ne, to ga irin turaren da za ka yi aiki da shi a wani ranar, za ka samu nasara da izinin Allah. In ba ranar ba sai ka ajiye, kar ka aiki da shi a wata ranar. Haka Lahadi, Litinin, kaza kaza har zuwa ƙarshe haka. Amma idan na buruji ne wannan, kai kuma burujinka kaza ne, to za ka ɗauki wannan na burjin naka ne kawai. Duk lokacin da za ka yi aiki da shi ko a kanka ko a kan wani, sai ka yi aiki da shi, sai ka ga abin da ake nema ya samu da izinin Allah. To za mu fara kawo turare na ranaku tukunna, sannan sai mu kawo na burjai in Allah ya ƙara mana lokaci kenan. Eh, haka yake. To akwai abin da ya shafi kamar akwai ranaku da muka fitar da wannan a cikin manya-manyan littafin bayan Allah. Domin duk wani abu da ka sani, wannan ilimi ba wai yanzu aka fara shi ba. Manya-manyan shehunnai, manya-manyan bayan Allah suna aiki da wannan ilimi.
Ba yanzu aka fara shi ba, kawai karanci yayi, amma manya-manyan bayan Allah suna aiki da wannan ilimi sosai ku haka yake, kuma suna cin gajiyarsa. An rubuta manya-manyan littattafai a cikin wannan ilimi. Da haka wannan turarukan Allah da mun duba manya-manyan littattafai irin su kamar irin a Shamsul Ma'ariful Kubra, wannan na a Malam a Al'imamu Ahmad Buni. A wannan littafin Shamsul Ma'ariful Kubra an yi bayanin turaruka a ciki. Mun shiga ciki mun yi duba-duban mun Allah da mun ɗauko muku daga ciki. Sannan akwai a Igasatul Mazlum, shi ma a na Abdul Fatah, mutumin Doki ne, Abdul Fatah a Toki, shi ma ya yi bayani a cikin wannan turaruka. Sannan akwai Bambam Usulul Hikima, wannan shi ma ya yi bayanin irin wannan abubuwan da ya shafi wannan. Sannan akwai kuma littafin su na wato Abu Ma'ashar Falaki. Duka dai a cikin littafai, ga littafai nan dai burjik, wannan duk a ciki aka yi bayani na burjai da kuma turarukansu da komai da komai. Da haka wannan abubuwa wato ilimin ne ya yi karanci, hisa bai je hannun mutane ba. To insha Allah in dai ana bibiyan mu za mu kawo muku abubuwan da zai amfani mutane, kowa ya gyara kansa da izinin Allah, kowa zai gyara kansa da izinin Allah insha Allah. Da haka za mu fara kawo turarukan ranaku. Rana kaza ga turaren da ake amfani da shi domin a yi aiki a wannan ranar. Daga nan kuma sai mu kawo na burjai in Allah ya ara mana lokaci. A yau rana Asabar, rana Asabar turarukan da za ka haɗa kai roƙon Allah da shi rana Asabar. Akwai kakin zuma. Me kakin zuma? Irin abin nan diddigar zuma. Idan an gama cin zuma, wannan abin da ba ruwa a ciki, wannan kwansan-kwansan mai wannan huje-hujen shine kakin zuma kenan. To shi wannan aka yadda shi, kaga zubar da shi ake ma, wasu kuma su yi wani abin da shi. To wannan din ko an taune an yak, ko kuma an gama cin zuman an yadda kwansan nashi, to sai ka ɗauko shi, wannan magani ne. Aka ce dama abincin wani guba wani, in ka gama aiki da magani, to lokacin wani kuma shine maganinsa. Da haka ranar Asabar za a samu kakin zuma. Akwai wani turare da ake ce masa al'ul. Wajen masu turaruka ɗin Islamis, in ka je ka ce a baka al'ul, za a baka turaren al'ul. Wannan na ranar Asabar kenan. Akwai ɗaɗɗoya, ita ma ɗaɗɗoya ga ta nan a wajen 'yan ganye-ganye. In ka je ka ce a baka ɗaɗɗoya, ganyenta za a baka. Sannan akwai saiwar tumfafiya, wannan kuma dama kowa ya sani, mutumin birni da mutumin ƙauye. In aka ce saiwar tumfafiya, ka sani dama tumfafiya ce za a haƙo ta sai a samu saiwarta. To ranar Asabar abin da ake haɗawa, kakin zuma da al'ul da ɗaɗɗoya da saiwar tumfafiya. Wayannan guda a turaruka guda huɗu su ake haɗawa, wato sai a ringa wato hayaƙi da su, ma'ana za a haɗe su ne waje ɗaya. Turaren al'ul na ruwa ne, za a haɗa su da wayannan kakin zuman da ɗaɗɗoya da sai tumfafiya, haɗa su a dake, sai a ringa hayaƙi da su ranar Asabar. Idan za a yi roƙon Allah ranar Asabar, da izinin Allah za a ga tashin asiri da izinin Allah. Sannan sai ranar Lahadi. Ranar Lahadi ita kuma turarukanta, wato akwai kashin jaki. Jaki in yi kashi, to wannan kashin nasa shi ma wato hayaƙi ne, za a samo shi. Sannan akwai dabino, hudar dabino. Dabino mun sani yana yin huda, kamar a ce lokacin da zai fara haihuwa, kamar mace ce in tana da ciki, wato kafin ta haihu sai ta fara ɗaukar ciki tukunna, cikin wata 1, wata 2, wata har ya je lokacin haihuwa. To haka ita ma bishiyoyi, duk bishiyar duniya da ka sani in dai tana yin 'ya'ya, to ita ma tana ɗaukar ciki. Wannan hudar da take yi shine ɗaukar cikinta, sai ta zo tana 'ya'ya kenan. Da haka za a samo hudar dabino. Yawa, akwai baƙar biya rana. Kowa ya sani akwai farar biya rana, akwai baƙar biya rana. To baƙar biya rana ɗin ita ma wajen 'yan ganye ganye za a same ta. Sannan akwai a ƙaran farar ƙaya. Farar ƙaya tana nan a daji, wato ƙaranta ake so a samu. Shi ma duk ba wannan, kana zuwa wajen 'yan koli duk za a haɗa ma wannan. Kayan jaki, hudar dabino, baƙar biya rana da kuma wato ƙaran farƙaya. Wayannan su ne turaren ranar Lahadi. Za a samu su a haɗe su a dake, sai idan za a yi roƙon Allah ranar Lahadi sai ka ɗauko su ka ringa yi da izinin Allah insha Allah. Sannan sai Litinin. Ranar Litinin ana samun turaren musɗaki. Musɗaki kana zuwa wajen 'yan ganye-ganye, a wajen 'yan Islamic shi ake samun sa. Musɗaki ko na ruwa ko na gari duk yayi.
Akwai hantiti, shi ma a wajen Islamic ake samun shi. Sannan akwai lubban zakar, shi ma za a gani kamar ƙaro haka ake haɗawa. Ranar Litinin za a haɗa su waje ɗaya a dake, sai a ringa hayaƙi da su ranar Litinin idan za a yi roƙon Allah da izinin Allah insha Allah. Ƙwarai kuwa. Sannan sai ranar Talata. Ranar Talata za a samu kanumfari. Kanumfari kowa ya san shi, na mutumin birni na ƙauye, wanda dai ka sani ɗin nan dai, wanda mata suke aiki da shi, kanumfari wajen yan koli, duk ɗan kolin da ka je zai ba kanumfari. Sannan akwai turaren sandurus. Sandurus shi ma wajen yan Islamist ake samun shi. Akwai bakin algarib, shi ma ana zuwa wajen yan koli za a same shi insha Allah. Sannan akwai Binta Sudan, shi ma ba wahala ne da shi ba, kowa ya san Binta Sudan, ya yi shura a ƙasar nan tamu. Inda aka ce Binta Sudan, to duk mai ko baka sani ba kana jin labarinsa. To ranar wato ran Talata shi ake samu kanumfari, sandurus, bakin algarib da Binta Sudan. Wayannan su ake haɗawa, sai a haɗe su waje ɗaya. In Allah da sai a haɗa su waje ɗaya, sai a cakuɗe a dake. In akwai na ruwa, akwai na gari, sai a haɗe a cakuɗe, sai a ringa hayaƙi da su ran Talata insha Allah. Sannan sai ranar Laraba. Ranar Laraba ita ma akwai turarenta. Akwai jawi, ko kuma ka ce jawul, duk ɗaya ne, ko jawi ko jawul, duk ɗaya ne. Shi ma yana nan a farar roba ƙarama, ko na ruwa ko na gari. In ka je wajen Islami suka ce a baka jawi ko jawul, duk ɗaya ne, za a baka shi. Sannan akwai sabara, sabara ta daji wacce ne take fitowa a dajin nan, ganyenta to shi ake samuwa shi ma. Sannan akwai saiwar lalle. Lalle ne da ka sani wanda mata suke ƙunshi da shi, to saiwarsa za a samu ta ita ma. Sannan akwai ɓawon kwai. Kwai ne da ka sani kake zubar da ɓawon, to da gayo ka daina, magani ne. Kwai da kake zubarwa, wani abubuwan, duk abubuwan da kake gani sai ka gama amfani da su ma sannan sai ka ga ai magani ne. Aka ce da magani a gonar yaro, amma zai je tattake ya sassare ya nome, amma bai sani ba. To haka abun yake dama. Da haka ɓawon kwai da jawul da sabara, saiwar lalle, su za a haɗa ranar wato Laraba, za a haɗe su su ma ba wai sai ranar ba, a'a, kawai a haɗe su kowace rana aka samu, amma ran Laraba dai ake so a yi ringa hayaƙi da shi da izinin Allah. Sannan akwai Alhamis. Ranar Alhamis akwai rimi da ka sani, 'ya'yan rimi, rimi dai wanda dai ka sani, wannan bishiyar nan dogon nan, to 'ya'yanta. Sannan akwai hudar tumfafiya, shi kuma tumfafiya ce, to wannan hudar ta za a ganta da kyau, ƙananan ƙananan nan su za a samu. Sannan akwai sandal na gari, sandal na gari ranar Alhamis kenan. 'Ya'yan rimi, hudar tumfafiya, sandal na gari, guda ukun nan su ake haɗewa waje ɗaya sai a ringa hayaƙi da su wato ranar Alhamis idan za a yi roƙon Allah kenan da izinin Allah. Sannan akwai ranar Juma'a. Ranar Juma'a wato za a sami a rihatul hubbi. Akwai wani rihatul hubbi, akwai na ruwa, akwai na gari. To za a samu rihatul hubbi yawa. Sannan sai a sami alimu. Alimu dai da ka sani wanda ake zubawa a cikin ruwa, ruwa ya gare-gare ɗin nan, a wajen yan koli ana samun sa. Sannan akwai idan zakara ta ga rana, ciyawar idan zakara. Ciyawar idan zakara ita ma ana samun ta a wajen yan koli. Idan a ƙauye kake duk ga su nan a bayan gari yawa. Sannan akwai lubban zakar. Lubban zakar wanda dai ka sani ɗin nan mai kamar ƙaro, shi ma yana cikin ranar Juma'a shi ma. Sannan akwai farar biya rana, ita ma tana ɗaya daga cikin ranar Juma'a. Da haka Juma'a rihatul hubbi, alimu, idan zakara, lubban zakar, farar biya rana, su ake samowa a haɗe su waje ɗaya sai a ringa hayaƙi da su. Sannan hayaƙi, idan aka ce hayaƙi, za ka samu ɗaki ne inna hayaƙin ba a so ya ringa ficiya ko ina. Za ka samu ɗaki ne ka ɗan rufo shi haka, ba a son hayaƙin ya ringa ficewa idan mutum zai hayaƙi. Wato sai ka kulle ɗakin, sai ka zauna ka yi roƙon Allah naka da za ka yi. Ko cikin carbi ɗaya za ka yi, to insha Allahu ka ringa hayaƙi da irin wannan hayaƙin. Ko da cikin carbi ɗaya za ka yi, kamata ya a ce ka haɗa duk, ba wahala a ciki ba, duk abubuwan da aka faɗa ɗin nan Ba wanda za ka same shi guda ɗaya ya kai 5,000 duka. Duk ba mai guda ɗaya 5,000, duk ƙasa ƙasa ne. Wani ma a bayan gidanka za ka je ka samu idan mutum a ƙauye yake. To haka duk ba su da wahala, za a je a sassamo su duk gasa nan. Aka ce dama wani abun ka san shi amma baka san amfaninsa ba. Da haka za a samu wa'innan turarukan. So samu ka samu turarukan na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na kawai duran da za ka yi sai ka zo ka yi. Shi kuma wannan ba wai mai tauraron ma'i mai a'a, kowa ma mace da namiji kowa zai iya samu wannan turarukan ya yi aiki da su kuma a gaban buƙata da izinin Allah. Kowa, amma ya kasance ranar da za ka yi aikin ne, domin yana turare yana da sharaɗi. Gaskiya duk turaren da ka gani, duk tsiya da ka sani ko tafasa ce, to tana da hadimanta. Idan ba a yi abin da yake daidai ba, wani abin zai iya faruwa. Tabbata haka yake. Don haka a kar ka takura kanka, idan baka samu turaren ba to ka samu na wata ranar wacce ka san ka samu kawai sai ka aiki da shi. Don haka wannan su ne turaren ranaku. Insha Allahu ana samo su sai aiki da su ranaku ranaku da izinin Allah. Wannan kowa zai iya, ko turaren ka kaza ne, kowa zai iya aiki da su, amma da sharaɗin in ka samu na ranar Asabar, iya ran Asabar za ka ringa aiki da shi. Kar ka aiki da gidan Lahadi domin kiyayewar lafiyarka. Haka Litinin, Talata, haka kowace rana. To wannan turaruka kenan. Sannan akwai na burjai. Shi kuma wannan burjinka ne kai kaɗai daga nan har abada. Shi kuma yana da wani abu. Shi kuma kowace rana za ka iya aiki da shi. Turaren burji, in ka haɗa turaren burjinka kowace rana in za ka yi roƙon Allah, ko a ɗakinka kai, ko ba za ka yi roƙon Allah ba, ko wajen kasuwarka, ko gidanka, ko ɗakinka, ko shagonka, ko kamfaninka, ko ina ne wajen abubuwan da kake harkokinka, kana so ka ga ci gaba, wallahi ko iya turarukan kawai ka ringa hayaƙi da su. Idan na hayaƙi ne, in na shafa ne, iya su kaɗai ka ringa shafa, za ka ga bambanci a cikin rayuwarka sosai ko haka yake. Balle kuma ka zo a ce na hayaƙi ne, ka zo ɗakin da kake yi da za ka yi roƙon Allahnka, ko ɗakin matarka, ko ma ina ne dai, a ce za ka yi hayaƙi da wannan turaren na burjinka, ka ja sunayen Allah da aka faɗa a kwanakin baya, ko kuma wata addu'ar da za ka yi a karan kanka ko a wani, to da izinin Allah, in Allah da za ka samu biyan buƙata. Sannan akwai wata loga guda ɗaya wanda ba kowa ne gane ta ba. Idan za ka yi mutum wani roƙon Allah, mutum ne mai burjin hawa'i, misali burjinsa mizanu, za ka yi masa wani roƙon Allah a karan kansa domin buƙatarsa ta biya ko ya samu lafiya. Allah ya kiyaye. Shi kenan dai. Idan aka ce wannan babban wani abu ne, to za mu faɗi da ƙarshe dai. Yawwa, sannan akwai turare na burjai. Akwai turare na burjai wanda za mu faɗa. Turaren burjai. Wannan turare burjinka, kai ƙoƙari ka haɗa wannan turaren. Kai ƙoƙari ka haɗa wannan turaren na burjai. Kai ƙoƙari ka haɗa wannan turaren na burjai. Za ka ga amfaninsa ko a kasuwarka, ko a gidanka, ko yaranka, ko matarka. Za ka ga amfani da izinin Allah. Mai burjin himlu zai samu kanumfari wanda ka sani dai wanda muka faɗa ɗazu. Akwai a 'ya'yan bin da zugu ko kuma 'ya'yan bini da zugu. Wasu sun fi sani da bini da zugu ko kuma bin da zugu ko kuma bini da zugu. Mai burjin himlu kenan. Mai burjin himlu, wannan tararkan kaga su ma ba wahala ne da su ba. Za ka samu 'ya'yan bini da zugu da kanumfari. Da kanumfari za ka same su. Sannan akwai kau da sharri, akwai wani turare da ake ce masa turaren kau da sharri. Shi ma za ka samo shi. Duk ba su da wahala a wajen Islamist. Kanumfari, 'ya'yan bini da zugu ko kuma bin da zugu wanda yake bishiyar tana nan a gonaki tana fitowa. Sannan he turaren kau da sharri. Wannan turarukan mai burjin himlu zai samu. Za ka yi aiki da su, ka gwada a gani ko a kasuwarka, ko a gidanka, Ko a wajen masana'antarka, ko kuma wajen yin da za ka ringa roƙon Allah. In Allah da ka gwada gani da izinin Allah. Sannan sai mai burjin sauru zai sami miski. Mai burjin sauru, akwai miski na gari, akwai kimba. Mai burjin sauru, miski na gari da kimba, miski na gari da kimba, miski na gari da kimba. Mai burjin sauru su zai samo, a haɗa su waje ɗaya, ya ringa hayaƙi da izinin Allah. Shi ma za a ga abin da zai faru da izinin Allah ko a kasuwancinka. Sannan sai mai burjin jauza'u, shi kuma zai samu jan algarib. Jauza'u, jan algarib da lubban zakar. Mai burjin jauza'u, jan algarib da lubban zakar, jan algarib da lubban zakar. Mai burjin a jauza'u, jan algarib da lubban zakar su za a samo, a haɗa su waje ɗaya, a ringa hayaƙi da su. Haka yake. Sannan a mai burjin surɗan zai sami alƙalin goma. Surɗan babban tauraro ne. Alƙalin goma, alƙalin goma babban turare ne, ka same shi. Akwai ɗan duwala, ɗan duwala. Akwai wani mawaƙi na da yana cewa turaren zamani ɗan duwala. To wani ɗan duwala ɗin ka samo shi, ka haɗa shi da lubban zakar, a wato da alƙalin goma. Shi kuma shafawa za a ringa yi, tunda ɗin na ruwa ne, shafawa za a ringa yi. Wannan in Allah da zaka ga abu mamaki da izinin Allah. Sannan akwai mai burjin usudu, mai burjin usudu, mai burjin usudu, shi kuma zai samu ambar da turaren kamfani, ambar da kamfani, ambar da kamfani. Turaren kamfani kana zuwa na ruwa ne, ambar shi ma akwai na ruwa, akwai na gari. To kuma wanne ka samu za ka haɗe shi, shi ma sai ka ringa shafawa lokacin da za ka yi roƙon Allahnka, ko kuma lokacin da za ka fita gari, ko kuma a kayanka, ko a jikin carbi, ko kuma a ina ne za ka ringa shafa da izinin Allah. Kuma za ka iya samun gaushi, wuta kenan, ka zuba hayaƙin nan, ko da na lokaci ɗin ya tashi fal, to shi ma haka ake so. Sannan mai burjin sumbula zai sami a jawul da ambar. Shi ma mai burjin sumbula, jawi da muka fara ɗazu, jawi ko jawul duk ɗaya ne, da ambar. Wannan su mai burjin sumbula zai samu, shi ma za a haɗa su waje ɗaya, ko dai ya ringa zuba a cikin wuta, hayaƙi ya ringa tashi yana roƙon Allahnsa, ko kuma ya ringa shafawa a jiki da izinin Allah. Haka yake. Wannan za a ringa shafawa, haka yake da izinin Allah, insha Allah. To haka abin yake. Da haka a mun faɗi guda shida, za mu tsaya nan, za mu ci gaba da sauran guda shida da izinin Allah. A ci gaba da bibiyo mu a cikin wannan channel mai suna Suraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a tura mutane yan uwa, kowa ya karu da izinin Allah. A za mu faɗi a cikin karatunmu na gaba ƙarashen wa'innan wato burjai. Akwai wani sirri da ake yi da na ce zan da na fara faɗa ɗazu, abin da ya shafi idan wani ne ya zo da buƙata, ya za ka yi masa, wace loga za ka bi domin a samu biyan buƙata. Idan wani ne can daga nesa, ya za ka yi masa, ya za ka yi masa? Shin turarenka za ka yi aiki da shi ko ko nashi, ko ko naka da nashi za ka haɗa? To wannan a kashi na biyu, a biyo mu da izinin Allah na cikin wannan ɓangaren turare kenan, insha Allah. Tabbata ka yake za mu faɗi ya za a yi wannan. Idan muka kawo ƙarashin wa'annan turaruka, sai mu kawo kuma ya za ka yi wajen inda za ka yi ka fitar burjinsa, ya wato turarensa za ka yi aiki da shi, ko ko turarenka, ko ko nashi da naka za ka haɗa ka yi aiki da su. A ci gaba da biyo mu da izinin Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.